Assalamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu Gabon. A yau muna cikin wannan zauri da wata babbar baƙuwa kuma ƙanwa ce a wurina. Kada ku matsa ko ina, sannan kuma kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment. Kafin nan ina da magana. Ina so in yi magana ne akan trafficking, like human trafficking. Safaran ɗan adam yana faruwa a ƙasashenmu da dama. Za ka ga mutum ya zo ya same ka ko da yardarka ko ba da yardarka ba. Me yasa nace ba da yardarka ba? Wani lokaci za su zo ne su sa maka abu a kai, su ce ai in ka tafi za ka samu kuɗi, za ka samu aiki, better life, ya fi na gida, ya fi kaza, ya fi kaza. Sai ka je can sai ka wahala. Kafin ma ka ƙarasa inda aka ce maka za ka je, za ka bi hanya ne, za ka wahala, wani za a bi sahara da kai, za ka ci wahala. Sannan kuma musamman mata da suke ɗauko hanya suke tafiya, wannan abun it's not a safe place. Ni shawara ra'ayina kenan, abinda baka samu a gida ba, ba za ka samu a waje ba. Idan ma kana so ka je waje, akwai hanyoyi, legal hanyoyin da za ka bi ka samu ka je hankalinka kwance, ƙasa ya san da zamanka, ya san da zuwanka, sannan kuma ƙasarka ya san ka fita kana wuri kaza. So duk wani abin da zai faru da kai, you will be protected. Allah ya tsare mu, kuma ku yi haƙuri in na katsa muku London, waɗanda suke kaiwa da waɗanda suke zuwa, wahala dai ake sha. Na gode. Barka da dawowa jama'a. A yau za mu gabatar muku da babbar baƙonmu ta yau, Amal Umar. Kada mu matsa ko ina. Amal Umar, barka da zuwa.
Barka dai Adama.
Alhamdulillah. Tambaya ta ta farko, ina mun ganki a wani international series wanda ake ce ma MTV Shuga. Yaya kika yi kika tsinci kanki a wannan labari?
To gaskiya asali dai ba ni bace ba. Actress ɗin mu ce Maryam Booth. To suka yi magana da ita, ban dai san me ya faru ba dai, kamar abin da bai zo yayi ba. Sai suka ce kuma still suna so wata daga cikin Kannywood. Shikenan sai suka ma mai gidana Yakubu Muhammad, dama yana ciki, magana akan wa zai kawo musu a matsayin actress. Sai tura musu hoto na, ya kira ni ya gaya min cewa akwai wani movie da aiki za a iya nema na, amma ya tura komai da komai na da hoto na. Kuma da aka tura finally dai sai suka ce gaskiya na fitting role ɗin, suna sona. Kawai dai ma sun saka lokaci kaza mu je Lagos. Ba su yi audition ba, ba su yi komai ba, muka je muka yi script reading, aka gwada ni, tailors ɗin suka gwada ni, aka sa ranar shoot, muka je muka yi shoot.
Na ga ai yanzu an ci gaba da labarin, kina cikin labari saboda na ga role da kika yi playing a ciki. An ci gaba da labarin da ke ne ko an ajiye ki?
No, an yi labarin sau biyu kamar da ni, amma yanzu dai gaskiya season ɗin da suka yi babu ni a ciki.
Lokacin da kika je Lagos kina aiki, yaya kika tsinci kanki a matsayinki daga arewa aka ɗauke ki, ‘yar Kannywood ce, Hausa kika saba yi, duk da dai na san cewa za ki iya yi ko da wani yare ne. Yaya aka dinga ɗaukan ki a can? An bambanta ki ne da sauran koko menene? Ya kika samu location ɗin can? Me bambancin su da mu a nan?
Gaskiya dai sorry to say, amma dai bambancin mu da su akwai da yawa sosai gaskiya. Cause su sun ɗauki abin da gaske da gaske, aiki suke yi. Mu kuma wani lokaci abin da gaskiya ba ɗaya ba ne ba. So kuma when it comes to yadda ake lallaɓa jarumi, yadda ake entertaining ɗin jarumi, yadda idan jarumi yayi ba daidai ba, ba za ki ga an mishi faɗa ba, za a iya ce ma irin a baka ɗan rest ne, ka je ka ɗan huta ka dawo ka yi. In ma kamar irin aka ga kamar baka mood ɗin kai shooting ɗin, za a iya ce maka irin Ka je ka huta, gobe ka dawo a yi, ko kuma wani abu na damun ka.
ka je ka huta.
Gaskiya yadda kuma suka dinga mu, kuma su gaskiya suna son irin artist ɗin mu na nan arewa, suna son aiki da mu sosai. So gaskiya yadda suka dinga mu abun sun ma kamar zan ce fifita na aka dinga yi ma fiye da wa'ancan artist ɗin.
To kina gani menene mu muka rasa, me yasa a nan mutanen mu ba su iya fifita aktoci da actresses kamar yadda kika faɗa? Menene ya bambanta? Kina gani suna gani kamar saboda suna kallon ku ne kullum ko yaya? Menene kike tunani yake kawo wannan matsalar?
So Ni dai abin da nake gani kamar yake kawo wannan matsalar shine mu mostly kamar mutanenmu, ina gani kamar kin ga ana tare an saba, to sai aga kamar kawai irin ba wani abin da zan yi in lallaba actress ɗin nan, ba wani abu da zan yi in kawai dai ana tare. So ana gani duk an zama ɗaya. Su kuma when it comes to wannan sana'ar, suna gani kamar wannan abu ne da suke yi suke samun kuɗi, abu ne da su ya kamata su lallaba jaruman su yadda ya kamata, kar ko jarumi ya fushi ko kuma ya ƙi ba da abin da ake so.
To baki a tunanin idan da za a yi haka a nan shi ma zai fi dacewa, ko kina gani kawai saboda an san juna shikenan, duk yanda aka ɗauke ka ko duk yanda aka yi like yanda aka kula da kai a location, ko a lallaba ka ko ba a lallaba ka ba, shine daidai?
Gaskiya ba shine daidai ba, saboda kai a matsayinka na actor, idan aka ce ana lallaba ka, abin ya fi maka daɗi ka ba da abin da kake so. Kamar like irin in aka zo shoot, idan ma irin baka cikin mood ɗin ka yi abun, expression ɗin fuskar ka yana nunawa.
Aiki.
So but amma idan ana wannan pampering ɗin naka, sai ka fi yin abin yadda ya kamata. So gaskiya a gani na, idan still mu ma za a ɗan gyara a dinga irin wannan ɗin, gaskiya kowa zai fi jin daɗi kuma kowa zai feeling kawai ana yin abin yadda ya kamata.
Kin yi magana akan Yakubu Muhammad, kin ambace shi a matsayin mai gidanki. Shi ne kenan ya kawo ki harkar fim, kuma tun yaushe kika shiga harkar fim?
Da farko dai ba shi ya kawo ni harkar fim ba.
Okay.
Amma akwai lokacin da irin ina son in dinga zuwa ina ganin programs ɗin da ake yi na sallah. To ina zuwa gidan zoo lokacin ina da irin ƙanƙanin shekaru gaskiya sosai, ban kai haka girma ba. To da nake zuwa, sai irin za a gayyato artist za su zo, so kawai zan kalle su. To akwai wanda yake shirya abin, ana ce mishi Kabiru Ɗan Ɓaure. To wani lokaci ina tsaye a gefe, sai ya gani, sai ya ce min ya sunana, sai na gaya mishi. Sai irin idan aka zo, sai na daina zama a inda mutane suke tsayawa su yi kallon artist ɗin. Sai ya ce min in shigo cikin inda artist ɗin suke zaune. To still dai ana haka, sai wata rana akwai, ba zan iya man tunawa ba, amma dai akwai wata actress da aka gayyata, so sai bata zo da wuri ba. Sai ya ce min why not ni in je in hau stage da actor ɗin, is it Lawan Ahmad? Eh, kamar shi aka gayyato lokacin. Sai ya ce min why not in je in hau stage da shi. Sai na ce kai, gaskiya ina tsoro, ba zan iya ba. To shikenan, sai ya ce in je in yi, zan iya. To da na yi so ɗaya haka dai, irin sai ga kai, gaskiya za ki iya acting, me yasa ba za ki fara fim ba? To sai na ce mishi to babu matsala. Sai ya ce ai zai introducing ina wa mai gidansa. Shine sai ya haɗa ni da Yakubu Muhammad muka yi magana.
Na gane. To shikenan, ki sha tea, za mu je mu dawo. To jama'a, kada ku matsa ko ina, muna nan dawowa. To jama'a, barkanmu da dawowa. Amal.
Na'am.
Kin yi magana akan cewa Kabir Ɗan Ɓaure ko shi ya jawo ki kika shiga masana'antar Kannywood. Kina da sha'awan harkar ne koko saboda kawai ba a samu wata ba aka ɗauke ki aka ce ki je ki yi performance da actor, daga baya da kika sauka da ya ce miki za ki iya yin acting, me yasa ba za ki yi acting ba?
So ina da ra'ayin yi, amma kuma a lokacin ban yi tunanin lokacin ya zo da zan nuna ina so na yi ba.
Na gane.
To sai da wannan abin ya faru, sannan kuma abin ya fara shiga raina, na ji kuma ina so in yi ɗin.
To yaya kika yi da mahaifanki?
To abin da ya faru dai, an je an yi magana da mahaifana a lokacin, amma a lokacin ba wai shine ya je magana da mahaifana ba. A lokacin akwai wanda nake tare da shi, muna gaisawa, na san shi ya san ni, Shehu Jaha. To shine ya je ya magana da mahaifina, ya ce babana ya bar ni in yi saboda bai san me zan zama in the future ba. Bai san me fim ɗin zai iya sawa in zama ba. Bai san ko zan iya taimakon su ba ma a rayuwa da fim ɗin. To kuma dama bani da matsala da babana gaskiya. Sai ya ce min to shikenan, ya amince in yi, in kula da kaina, in kuma kula da mutuncin gidanmu. Haka ya faru har na fara fim.
Gaskiya ne. Kin yi maganan mahaifinki, sai na tuna da wani labari da na taɓa ji akan wasu ƙawayenki ko wani abu. Ko za ki iya ba mu wannan labari? And how close are you da babanki? So,
Gaskiya babana is my best friend.
yeah.
Cause akwai abin da ma bana iya gaya mamana, amma ina gaya babana.
Yeah.
Cause Shi wani mutum ne wanda ba shi da matsala, yana da understanding sosai sosai. So kuma ina da shakuwa da shi sosai sosai. So labarin da kika ji.
To alhamdulillah. To jama'a, da fatan kuna jin daɗin tattaunawa da muke yi da Amal. Za mu je mu da. To jama'a, barkanmu da dawowa. A yanzu za mu ci gaba. Kada ku matsa ko ina.
To, a daman ni ma yanzu ina da tambaya.
To.
A matsayin mu na ƙannenki da muke ƙasa, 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 ƙasa.
Ai kun riga kun haura.
Ko ina za ka je ai babba babba ne, ƙarami ƙarami ne.
Haka.
Mun sani gaba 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 kike da mu. Amma me yasa duk lokacin da ni kamar ni, idan ina da damuwa, ina da abin da ke damuna, ina iya kiran ki kuma ki ɗauki wayana ki bani shawara kamar mamana, kamar antina. Unlike ban kira suna ba, amma wasu ba ka da irin ba sa ba da fuskan da za ka iya kiransu ko ka nemi shawararsu, ko kuma in suka yi wani, in kai wani abu wanda ba shi da kyau, su kira ka su baka shawara. Amma ke kina yi, me yasa?
Shishigi nake muku. Na farko, a tunanina suna yi, watakila yanda kike tunanin cewa zuciyarki ta fi yadda in kina da matsala za ki kira ni kai tsaye, akwai wasu suma da suke nan suna zaune suna tunani idan na kira wance za ta ɗaga kuma za ta saurare ni, za ta bani shawara. Ke kina gani kamar ni ne idan kika kira ni kika tambaye ni akan abu ko kika faɗa min damuwarki, zan iya sauraron ki. The same yadda kike wannan tunanin, wani shi kuma yana gani ni ce idan ya kira ni ma ba lallai ya same ni ba. So ina ga wani lokaci kusanci ne, wani lokaci kuma yes, akwai idan mutum kana da problem zaka iya ka kira shi saboda ka san zai saurare ka, saboda closeness ɗinku, saboda misali kina tunanin cewa zai iya baka shawara daidai da kai. So I think suna yi, sai dai kawai maybe baki trying kin tambaye su shawarwari ba.
To ai ke ko ba a tambaye ki ba ma, in kika ga mutum yayi ba daidai ba, kina ba shi shawara.
Eh, Shi yasa na ce shishigi nake muku. And abin da nake dubawa, na shigo industry ko da a lokacin ban kai shekarunki ba, ni ma na shigo ina da daidai shekarun da zan ce ban wani sanin menene harkar ba. So sometimes ina yi muku wannan shishigin, nake zuwa in same ku in ce okay, kin yi kaza, kin yi kaza, because I know wata rana zaka zama kamar ni shekaru, zaka maybe jikinka zai iya canzawa daga yanda kake da da yanzu. So amma duk abin da ka yi a baya, kada ka yi tunanin cewa ya tafi kenan, yana nan. And ba na so ku yi, watakila na taɓa yin mistake da misali nake hangowa kuna so ku yi ko kun yi.
Na gane.
So shi yasa nake sauri in kira in ce kada ki yi kaza, saboda idan ki yi ga yanda ni da kaza ya faru da ni, ga yanda na yi ending up.
Na gane.
So kawai ina ga kamar I'm just trying to protect you guys from maybe some mistakes da na yi a baya, and bana so ku yi shi.
And I respect you for that.
Thank you. Thank you. To, tsakaninki da Umar M. Sharif, wa ya ga wani ya ce yana so?
Eh? What?
Za ki sha shayi ne?
No. Kai? Ai Umar yayana ne.
Awa. Ok, kin manna min ke ma.
Kai, a'udhu billahi. No, yayana ne.
Ko za ki sha shayi ne kafin mu ci gaba?
Ni ban cika son shayi ba.
To shikenan. Yayanki ne? To shikenan. Shekaranki nawa a harkar Kannywood? Ta ce yayanta ne. Mun dai ji ko? Waje.
Ah, shida bakwai ko?
Menene achievements ɗinki da kika samu a harkar fim?
Gaskiya na yi achieving da yawa. Na yi achieving abubuwa da yawa wanda a ƙanƙanin shekaruna ban yi tunanin zan kai wannan wurin ba da wuri. Na samu abubuwa da yawa na rayuwa, sannan na yi abubuwa da yawa da ban yi expecting ni da kaina zan yi ba. Na ma kaina, na ma mutane.
To alhamdulillah.
Na yi achieving da yawa.
Kwanakin baya kin shiga wani wasu matsaloli wanda na tabbatar kin yi learning lessons a ciki. Ina so ki ɗan Faɗa mana idan har zai yiwu. Menene ya faru a wannan lokacin? Amma kafin nan, jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu da dawowa inda za mu ci gaba da tattaunawa da Amal Umar.
Ah, da ban so na yi magana akan wannan abun ba gabaki ɗaya, amma kuma zan ɗan faɗa kaɗan saboda mutane sun dame ni, ana ta damuna, kin ci kuɗi, kin ci kuɗi, kin ci kuɗi, kin ci kuɗi, which kuma mutane so da yawa ba sa sanin gaskiyar labari, sai su zo su dinga yaɗa shi. Mutumin da ake magana akan shi ya so ya aure ni. Maganan iyayena sun sani, kowa mutanen da suke kusa da ni sun san shi da yawa.
Sun sani.
So ya zo min da maganar aure ne, kuma kafin na fara kula shi sai da na san abubuwan da yake yi na business ɗin shi da waye-waye. 'Cause lokacin da ya zo wurina sai da na tambaye shi, me kake yi, me kake yi, me kake yi, duk ya gaya min kuma ya bani proof ɗin wa'annan aikin da yake. So daga ƙarshe dai irin ya zo Kano sai ya dinga sai ma mata mota, gida, filaye, wayoyi, ya dinga abubuwa dai wanda sai bayan ma mun fara maganar aure sai abin ya zo min. Kuma na tabbatar yana wannan abin, sai muka rabu. So bayan mun rabu da shi zuwa wasu ɗan lokaci sai kawai aka ce wai ana nema na, na ci kuɗi, ya yi ma babana kaza, ya mun kaza, ya mun kaza. Ya in kana tare da budurwa za ka mata alheri, kuma maganar aure, ka zo gidanmu, iyayena sun san da kai, dole dama zai ma alheri, amma ba wai abin da aka zo ake faɗa ba ne ba.
Kuma maganar aure ne.
So kuma ya ta tambaye ni kuɗi, na bashi lokacin da ya samu matsala. Da ya zo ya ce ai kuɗin da yake kamar suna abin da ake cewa crypto ne. Sai ya hiding daga iyayena mani kuma. So idan ka saka kamar shi yanda yake, idan ka saka miliyan 100 za a da maka da miliyan 200. In ka saka 50 za a kawo maka 50.
Wow.
So mutane suka dinga saka kuɗin su, at first wasu sun samu kuɗi, daga baya kuma kuɗin mutane ya zo ya narke.
Ya tsaya.
So ko a lokacin ni ban sani ba, abin da na sani kawai yana business, yana abubuwa da yawa.
Kuma zai aure ki shikenan.
Yawwa, kuma zai aure ni. So sai daga baya aka zo aka ce min ya zo bayan ya samu matsala bai da kuɗi, na dinga shigan masa so da yawa, na je na gaggansa duk da ba ma tare. Na je na gaggansa a lokacin ma na ce masa to tunda ba ni da isasshen kuɗin da zan iya taimaka mishi, ko na sai da mota na, because ina so in taimake shi. Sai ya ce min no, ai abuna abuna ne, me yasa zan zo kuma in sayar in taimake shi? Dai na yi irin wa'annan abubuwan, sai da ya zo ya dinga ce min in bashi kuɗi, zan bashi 500, 200, 300, har aka dawo 20,000, 10,000 ma. So kawai at the end kawai na ji ana nema na. Me na yi? Wai na ci kuɗi kaza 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 kaza. Cause ya san a cikin matan da ya mu'amala da su ni ce ya zo gidan mai magana da iyaye na, ya san komai da komai na. So bari ya rama a kaina, saboda kuma ina ganin ni yar fim ce. Kin san kallon da ake ma yan fim daban da matan da suke waje.
Akwai, yeah.
Ai ni guri na za a samu kuɗi, shine aka zo aka yi wannan abu. Amma abin da mutane suke tunani ba haka ba ne gaskiya.
To a ina maganan ta tsaya yanzu?
To har yanzu dai magana tana kotu, kuma an ce shi ya kai ni kotu. Ba shi ya kai ni kotu ba, ni na kai shi kotu saboda ana tuhumata da abin da ban san da shi ba, kuma sannan girman abin kama ana so a laƙaya cewa abin ma tare muke yi da shi.
Baki sani.
So shine sai na kai shi kotu, amma da aka tashi sai aka ce shi ya kai ni.
Kamar dai case ɗina kenan. Muna kotu, an kai ni kotu akan abin da ban ci ba. Wa'anda suka yi wannan abin sun fito sun zo kotu, amma saboda da ni ake yi sai aka ƙi bani, aka ƙi. Ban san wani irin ba, to be frank, ba na so in shiga hurumi. Ka san ana cewa wai menene saɓanin shari'a saɓanin hankali haka, amma a tunanina kun sani cewa ba ni na ci wannan kuɗin, saboda kawai wani ya je Facebook ya buɗe account da sunana, kuma ya zo da kanshi da lauyoyin shi ya bayyana kanshi cewa shi ya yi, amma aka ƙi a bar case ɗin nan ya ƙare saboda kawai a ɓata mun lokaci, a ɓata mun suna.
Shari'a saɓanin.
Kuma sannan duk sanda za a tashi ana ba da headline sai a nuna kamar ni ce nake ƙasan, ni ce laifin yake kaina har yanzu, which ni ban ci kuɗin kowa ba.
Kin ga kamar in my case, mutanen da ya ma abubuwa suna nan da yawa. Wasu ma ban sani ba sai da abin ya faru sai su ce min aiki ya raina miki hankali ne, ai ya siya min kaza, Ya siya min kaza, shi ya min kaza, me yasa ni ba a neme ni ba sai ke?
Haka.
So sai na believing kawai dan ni yar fim ce, idan aka yi amfani da ni sunan zai tafi, za a bata min suna ko wani abu, shi yasa aka yi haka.
Gaskiya ne. Yeah.
So kuma aka dinga wannan abun da na je kuma aka ce lalle sai na ba da kuɗi.
Allah ya kare.
Na ce to ai ni ban san abin da yake ba, kuma ni ba na ce mai ya bani kuɗi ba, kuma in ma maganan kuɗi ne, ni ma na babba shi kuɗi. So ban ga dalilin da zai sa a cewa in dawo da kuɗi ba, kuma kuɗin da ake maganan billions ana neman cikin change a gurina. So shine abin da ya faru.
To jama'a, da fatan kuna jin daɗin tattaunawa da gaskiya gaskiyan da ake faɗa a cikin wannan zauren namu a kan kujeran da bata ƙarya. Kada ku matsa ko ina. To jama'a, barkanmu da dawowa. Kada ku matsa ko ina. A da ke da Maryam yaya, Hassana da Usaina ne. Me ya faru? Me waye ya shiga tsakaninku?
Ai har gobe Hassana da Usaina ne.
Ba a ganin ku tare.
To abin da ya faru, ba a ganin mu tare. Da komai tare muke yi kafin mu dan, me zan ce, kafin mu dan waye ko.
Okay.
Dan rana ɗaya aka fara sa mana kamera tare da ita, fim ɗaya muka fara yi, amma daga baya kin san ni ba na da ƙawaye gaskiya.
Okay.
Ba ni da ƙawaye, 'cause yanzu in kika ce min in gaya miki ƙawayena guda biyu ko uku, gaskiya ba zan iya gaya miki ba.
Same team.
Amma dai irin wanda nake aiki da su, in an haɗu ƙawayena ne, amma an rabu yauwa.
Kowa ya kama.
Amma ban da wani mutum da zan ce miki guda biyu haka ƙawayena. So ita kuma Maryam gaskiya tana da ƙawaye. Kin gane? To kuma a wancan lokacin akwai wasu ƙawayenta da suke gani kamar in ina kusa da ita, kamar irin ina hana su irin mu'amala da ita, ko kuma irin ina hana su dai su shige jikinta ne ko yaya ne.
Sosai.
So tun a wannan lokacin da irin sai na fara ƙyale ta. Kuma kin san idan mutum ya fara girma, maybe tana da abubuwan ta, sabgogin da ta yi, ina da nawa, kuma abun mu ba lalle ya zo iri ɗaya ba. So shi yasa kike ganin ba kya ganin mu tare, amma har yanzu har gobe ita ce Hassanata.
Na gane. To shikenan. Har yanzu suna tare. Amma ba mu tabbatar ba sai ta zo. Kin shiga harkar fim. Farkon fim ɗinki. Me ya kasance, ya aka yi, ya kika fara?
Fim. To, ni dai gaskiya tun lokacin da nake school, ni ce leader ɗin Hausa Club ɗinmu na school. So irin wannan abubuwan ba wai wani babban abu ba ne a gurina. So first lokacin da aka fara samun kamera shine Gidan Abinci, fim ɗin Mai Shadda.
Kyamara. Okay.
Shi ya fara samu a fim tare da ita Maryam ɗin. So gaskiya ban ji wani abu daban ba, don gaskiya da na yi ma shine director ɗin Hassan Giggs ya ce wow, na yi ƙoƙari. Shikenan haka aka fara.
Ina kike kallon kanki nan da shekara 5?
Gidan mijina.
Masha Allah. To Allah ya tabbatar da alheri.
Amin ya Allah.
Ta ɓangaren karatu.
To, ina son karatu sosai sosai. Kuma ina so na ci gaba. Amma wasu abubuwa, wasu dalilai sun zo sun sa ban samu na ci gaba ba. Har na ma ci gaba da harkar fim ɗina. So gaskiya idan na samu dama yanzu zan iya komawa karatu.
Okay. Kin ce in the next 5 years kina kallon kanki a gidan mijinki. In Allah ya baki haihuwa kika haihu, kina kallon ɗa ko ƴar da kika haifa, idan misali ta girma ta yi deciding cewa tana so ta yi acting, zaki iya barinta ta yi acting? Wani shawara zaki iya bata a wannan lokacin? Zaki ce kar ta yi ne ko ko?
So gaskiya ni idan tana so ta yi, idan na ga abin a fuskanta tana so ta yi, za ta iya yi. Amma ni kuma in ni ne, zan ba ta shawara kar ta yi.
Menene dalilin ki?
Dalili? Na yi achieving amma na sha wahala. Wahalan da na sha shine da kafin na fara fim ba a zagi na. Duk da dole dama sai an zagi ɗan adam. Amma idan ka fara fim, da abin da ka yi da wanda baka yi ba da wanda ma kake tunanin za ka yi, duk za a haɗa a kwaɓa maka a ce ka yi. Wani ma bai san ka ba, kawai just wannan fim ɗin yake gani, yar fim ce, yar iska ne. Ba abin da ya fi hurting ɗina a duniya irin a ce min ai yan fim yan iska ne. Ina jin wannan abin a zuciyata.
So ba za ki so a ba.
So wannan dalilin ne yasa ba zan bari, in dai ni shawara ta za ta bi, zan ce mata kar ta yi, saboda irin Kana samun abubuwa da yawa, kana samun alfarma da yawa, kana yin abubuwa da yawa.
But the disadvantages.
Amma kuma Ya yi yawa, reputation ɗin da ake bayarwa ne, musamman in ke mace ne. In kai namiji ne ban damu ba, ka je ka yi, amma when it comes to mace, abin touches me a lot, shi yasa.
Amal, a tunaninki, a matsayinki na 'ya mace 'yar fim a Kannywood, me yasa kike gani ana mana kallon 'yan iska?
So abin da na sani shine ko ina akwai gurɓatattu, akwai kuma waɗanda ba gurɓatattu ba. Sannan kuma dama kin san mutanenmu akwai abubuwa da suke zuwa, amma kafin a karɓe shi ana daɗewa kafin mutane su yarda cewa eh, wannan abin ya kamata a karɓe shi. Sannan da yawa mutanenmu ba su ɗauki ma fim ɗin da muke ba a matsayin sana'a. Sun ɗauke shi ne kawai wani abin da muke, saboda idan yanzu kika yi abu, muna cewa misali koyar da tarbiyya ake. To yanzu idan mutum wanda yake ɗan fim ya ɗan yi abu wanda ba a cikin fim ɗin ba ne ba, a wani personal life ɗin shi ne yayi, sai a ce haka ne kuka ce kuna koyar da tarbiyya. Kin gane? So mostly mutanen mu ba sa yarda cewa abin da muke yi sana'a ne ma. Kawai tunda abu ne wanda an haɗu mata da maza, kawai ba abin da za a yi sai iskanci. Which mu mun sani idan ana location ma ba wannan lokacin, saboda aiki ne, aiki ne, an gaji, wane ya gaji, wane ya gaji, ba ma lokacin wannan abubuwan da ake tunani. So kamar yanzu kin ga rigakafi da aka kawo shi, mutanenmu da yawa ba su yarda cewa wannan abin yana protecting ɗin yara ba. Da gaskiyar rigakafin yake yi, eh, da gaskiyar rigakafin yake, sai ake gani kamar wani hanya ne da aka kawo don cutar da al'umma.
Ko kuma manya.
Kin gane?
Ƙwarai kuwa.
Amma as time goes on, yanzu an karɓa kuma ana yin shi kuma an ga benefits ɗin abin.
Gaskiya ne.
To shine dalili.
To mene, wace hanya, kamar yadda kika ce akwai gurɓatattu, akwai kuma waɗanda ba gurɓatattu ba. Wani shawara zaki ba wa waɗannan mutanen da suke shigowa harkar masana'antarki amma ba da niyyar gyara ko ba da niyyar sana'a ba, ba da niyyar, sai niyyar idan sun shiga sun samu ɗaukaka sai su ɓata, ko kuma menene, wace shawara zaki ba su?
So shawaran da zan bawa misali yanzu 'yan mata sa'anninmu masu shigowa, shawarar da zan ba su shine idan za su shigo harkar fim, su shigo da kyakkyawan niyya kuma su ɗauki aikin a matsayin aiki. Idan suka ɗauki aikin a matsayin aikin, sai Allah ya kai su inda suke so su kai kuma su samu abin da suke so. Amma idan ba su ɗauki abin a matsayin aiki ba, sai Allah ya zo bai ba su abin da suke so ba kuma su ending a wulakance, a wahala.
Kuma su wahala. Haka. To jama'a, an zo ƙarshe inda kowa yake jira. Bashir Mai Shadda, Yakubu Muhammad, ki zaɓi mutum ɗaya.
Duka biyu.
A'a. Ai kin san doka da abin nan yanda abin yake. Sai kin zaɓi mutum ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, na san Mai Shadda zai understanding.
Okay.
Yakubu Muhammad.
Me yasa kike tunanin Mai Shadda zai yi understanding?
Cause ya san ya yake a wurina. Ya san kuma yadda na ɗauke shi.
To kenan abin da kike so ki gaya mana, kin zaɓi Yakubu ne saboda kawai kin zaɓe shi ne saboda Mai Shadda ya san yanda kuke, ko menene?
Na zaɓe shi ne because Yakubu Muhammad was there for me before Mai Shadda.
Okay.
And kuma duk matakin da na kai, cause ni Kannywood ta taimake ni, amma Shuga ita ce ta kai ni yanzu inda nake. Kuma Yakubu Muhammad shi ne sila da kuma wasu abubuwan bayan Shuga na shiga wasu fina-finai wanda na samu kuɗi da su, sannan kuma har gobe idan za a yi recommending ɗina abu, Shuga ake amfani da shi.
Haka.
So kuma waye sila? Yakubu. Sannan kafin ma in samu in je Shuga, Yakubu ne ya dinga saka ni a fina-finansa, shi ya dinga bani shawara, shi ya bani abin da na dinga takawa har na kai matsayin da nake.
To faɗa min abu uku akan Yakubu da kika fi sani. Halin shi.
So abin da na sani shine yana da kirki sosai. Yana kuma da sanin ya kamata sosai. Sannan ba shi da hayaniya.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Amal Umar. Kada ku manta ku je ku yi subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna Hadiza Gabon Official. Ku danna mana ƙararrawa, ku yi sharing, ku yi like, ku yi comment idan akwai wanda kuke so ku gani, kada ku manta. Ku rubuta mana sunayensu. Ma'assalam. Kin san idan muka zo nan, in za a tafi za a sa mana hannu saboda a tabbatar kin biyo ta nan. A Ina za ki sa? To mun gode sosai.
Thank you.
To na gode. Nan ake yi amma sai kin tsaya tukunna mun yi selfie. Thank you so much.
You're welcome. Bye.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Amal Umar. Da fatan kuma za ku biyo mu kamar yadda kuke yi a kullum. Subscribe, like, comment, share, banda piracy. Ku daina amfani da abin nan namu. Eh? Haba. Ah, muna wahala. Thank you. I love you guys.